Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Babbar kotun jihar Kano ta dakatar da Aminu Ado Bayero daga gyaran fadar Nasarawa. Ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya ce dukkan waɗanda wato wanda aka kama da baiwa 'yan ta'adda bayanan sirri zai ɗanɗana kuɗarsa. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta baiwa iyalan jami'anta da suka rasa rayukansu a kan hanyar dawowa daga jihar Edo tallafi. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta yi kira da gwamnatin tarayya da ta gaggauta dawo da tsohon farashin man fetur a ƙasar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis, 7 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Oktoban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran kuka kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Babbar kotun jihar Kano ta sake wato haramtawa sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero gyaran fadar Nasarawa da ke jihar. A hukuncin da kotun ta yanke a yau Alhamis ƙarƙashin jagorancin alƙaliyar kotun. A hukuncin da ta yanke, alƙaliyar kotun mai shari'a Dija Abdu Aboki ta bayyana cewa kotun ta amince da buƙatar masu shigar da ƙarar da suka shigar gabanta na haramtawa Alhaji Aminu Ado Bayero gyaran fadar ta Nasarawa. Waɗanda suka shigar da ƙarar gaban kotun kan dakatar da Aminu Ado Bayero daga aniyarsa ta fara sauya fasalin fadar ta Nasarawa sun haɗa da gwamnatin jihar Kano da Antony Janar na jihar da kuma masarautar Kano. Ƙarar wadda aka shigar gaban kotun tun a ranar 12 ga watan Satumba ta hannun lauyansu wato Lurwanu Umar San sun nemi da kotun ta haramta wa Aminu Ado Bayero gyaran fadar ta Nasarawa wadda ke ciki a wato wadda yake ciki a zaune da ke kan titin State Road a jihar. Dija Abdu Aboki ta bayyana cewa roƙon masu ƙarar da suka shigar gabanta ya cancanta, hakan ya sanya ta amince da roƙon nasu. Alƙaliyar ta ƙara da cewa yana da kyau a yi duba kan cewa waɗanda ake ƙara ba su gabatar da wata takardar suka ba ko kuma ƙalubalantar masu ƙarar. Sannan alƙaliyar ta kuma mayar da ƙarar babbar kotun jihar mai namba 15 domin ci gaba da shari'ar. Tun da farko dai, lauyan masu shigar da ƙara ya shaidawa kotun cewa sabuwar dokar masarautar jihar ta 2024 tuntuni ta tsige Aminu Ado Bayero daga masarautar jihar. A nan kuma ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle ya ja kunnen masu baiwa 'yan bindiga bayanan sirri kan cewa su guji aikata hakan ko kuma su fuskanci mummunan hukunci. Matawalle ya bayyana hakan ne a yau Alhamis a lokacin da ya kai wata ziyara ƙauyen Gundumi a jihar Sokoto, tare da shiga ƙananan hukumomin Isa da Sabon Birni duk da ke jihar. Ƙaramin ministan ya bayyana cewa dukkan wanda bai tuba ba daga kaiwa 'yan ta'adda bayanan sirri domin aikata ta'addanci, za a aika shi barzaku. Matawalle ya ƙara da cewa za su yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin an kafa sansanin soji a ƙauyen domin ci gaba da aikin yaƙar 'yan ta'adda a ƙasar. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ta yi watsi da ikirarin wani fitacce a ƙasar Asari Dokubo da ya yi kan cewa zai harbo jirgin sojin saman wato jirgin sama na rundunar. Mai magana da yawun rundunar Manjo Janar Edward Buba ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Sanarwar rundunar ta ce Asari Dokubo ba shi da wasu kayan aiki ko kuma ƙwarin gwiwar da zai iya harbo jirgin ta a lokacin da yake gudanar da aikinsa a saman wato da suke gudanar da ayyukansu a saman gidan a yayin rikicin jihar Rivers. Rundunar na wannan kalami ne bayan hangar wani faifan bidiyon da ta yi na Dokubo, inda yake jan kunnen jami'an soji kan shawagi da suke yi a saman gidan nasa.
Sanarwar ta ƙara cewa kalaman Dokubo ba su da tushe balle makama, kuma babu wani abu da zai iya face barazana. Edward Buba ya ce hukumomin tsaro da dama na amfani da jiragen sama gurin samar da tsaro ga ƙasar cikin ƙwarewa a ƙarƙashin tsarin dimokuraɗiyyar ƙasar. Sanata mai wakiltar Borno ta Kudu, Sanata Ali Ndume, ya ce rashin kayan aiki ne ya sanya har kawo yanzu jami'an tsaron soji suka gaza kawo ƙarshen 'yan ta'adda a ƙasar. Ɗaliba mai sanin makamar aiki Asiya Abdulsalam Musa na da ci gaban labarin.
Sanata Ali Ndume ya ce rashin kayan yaƙi ne yasa har yanzu jami'an soja suka gaza kawo ƙarshen mayaƙan Boko Haram da 'yan bindiga a Najeriya. Ali Ndume shine shugaban kwamitin da ke kula da soja a zauren majalisa. Ya ce rashin kayan yaƙi na daga manyan dalilan da ya sa har yanzu ba a kawo ƙarshen 'yan bindigan ba. Sanatan ya kuma misalta labarin kwanton ɓaunar da aka ce mayaƙan Boko Haram sun yi wa tawagarsa. A cewarsa labarin ba shi da tushe balle makama. Sanatan ya zargi wasu mutane da baiwa mayaƙan Boko Haram bayanai. Ya ce mayaƙan sun kai wa wasu hari ne har aka kashe mutane biyu, amma ba shi aka yi nufin kai wa harin ba. Ya kara da cewa an kai harin ne a ranar da suka bi hanyar kuma ba tawagarsa aka kai wa harin ba. Asiya Abdulsalam Musa, labaran Matashiya.
To madalla, masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labaran na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla.
Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt din shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai da muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse Hadeja mai gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin tarayya ta ce ba ta da hannu a tashin farashin man fetur da aka samu a kwanan nan. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris ne ya bayyana hakan Ya ce ba da yawun gwamnati aka ƙara farashin man fetur ɗin ba. A cewarsa, a halin yanzu gwamnati ba ta da ta cewa dangane da ƙara farashin man fetur a ƙasar, bisa yadda dokar man fetur ta ƙasa take. A cewar sa, tun bayan da aka jingine batun tallafin man fetur a watan Mayun shekarar 2023, aka damƙa dukkan lamura ga kamfanin mai mai zaman kansa na ƙasa NNPCL ragama. Ministan ya buƙaci 'yan ƙasa da su ci gaba da ba da haɗin kai wajen fahimtar da suke wa gwamnati da kuma kamfanin NNPCL. A cewar sa, sannu a hankali nan gaba farashin zai dawo a ƙasa. A jiya Laraba ne dai aka wayi gari da ganin sabon farashin man fetur wanda ake sayarwa a kan ₦1,000 da naira 70 a kan kowace lita a Kano. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta dawo da tsohon farashin man fetur a ƙasar. Shugaban ƙungiyar Joe Ajaero ne ya bayyana hakan a jiya Laraba bayan da aka wayi gari da ganin sabon farashin litar mai. A wata sanarwa da shugaban ya sanya wa hannu, ya buƙaci a gaggauta dawo da tsohon farashin man fetur ɗin. Ya nuna damuwarsa akan yadda gwamnati ke ci gaba da ƙara farashin a kowanne wata yayin da ake tsammanin jiran ƙarin mafi ƙarancin albashi. Ƙungiyar ta yi watsi da ƙarin da aka yi, suna masu cewar an yi ƙarin ba tare da duba halin da 'yan ƙasar ke ciki ba. Sannan sun ƙalubalanci gwamnatin wajen rashin manufa dangane da tattalin arziki. A cewar su, ƙarin da aka yi zai ƙara yawan talauci da raba dubban mutane da aikinsu. A nan kuma, rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta amince da biyan diyyar naira miliyan 10 ga iyalan jami'an tsaron rundunar ta biyar da suka rasa rayukansu a yayin wani haɗarin mota da ya ritsa da su a lokacin da suke dawowa daga jihar Edo. Mai magana da yawun rundunar Olumuyiwa Adejobi ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Laraba. Jami'an 'yan sandan da suka rasa rayukan nasu na kan hanyar dawowa daga zaɓen gwamnan jihar Edo wanda aka gudanar a watan Satumban da ya gabata a garin Ƙarfi da ke ƙaramar hukumar Kura ta jihar Kano. Sanarwar ta bayyana cewa a halin yanzu takwas daga cikin jami'an 11 da suka jikkata a yayin haɗarin an sallame su daga asibiti, yayin da sauran ukun kuma ke kwance a asibiti. Olumuyiwa ya ƙara da cewa shugaban 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya amince da fitar da kuɗin, tare kuma da amincewa da biyan naira miliyan 2 ga waɗanda ke asibiti a halin yanzu, da kuma baiwa ukun da aka sallama daga asibitin naira 500,000. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV na wannan rana. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai ɗaliba mai sanin makamar aiki Asiya Abdulsalam Musa, ni Khadija Ahmad ta da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.